Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Hasken Ma'aurata, wanda kai tsaye yake zuwa muku daga wannan channel namu mai suna Farin Jini Hausa TV. To madalla. Kina son sama wa kanki matsayi a wajen mai gida ta yanda zaki fi ƴan uwan zamanki idan akwai? Idan ke kaɗai ce, zai ji ya manta da duk wata ƴa mace a cikin zuciyarsa, sai ke kaɗai ɗin nan dai kawai. Wannan haɗin shine ake wa laƙabi da sa kishiya ƙwafa da zubar da hawaye. Saboda ta ga yadda ake zauta mai gida, ke dai yi wannan haɗin ki dace da ni'ima, ki dace da ni'ima sosai wanda zata zauna a jikinki har abada. Ga kayan haɗi kamar haka: zumar mata ta guru, saiwar mata ƴar lingi, ƙaro kamar na 10, kayan ƙamshi, barkono kaɗan, sukari kofi babba, mazarƙwaila ƙwaya ɗaya, kifi ɗaya kenan. Yanda zaki gaba ɗaya ki haɗa wannan kayan, amma ita mazarƙwaila ana so a daka ta tayi laushi, barkono ko guda uku ko huɗu, kayan ƙamshi mai ɗan yawa, amma su kar a daka su, haka za a ɗaura a kan wuta. Sai sun dafu kin ga ruwan yayi kauri, sai ki sauke, samu guri mai kyau ki ajiye, kina sha kullum da safe, zata rinƙa ratsa jikinki bayan kin zuba mazarƙwaila ɗin a ciki. Ƴar uwa, in dai ruwan ni'ima ne, ko rijiya albarka, ko rijiya albarka, domin kin fita ruwa mai daɗi da zaƙi da sa mai gida ihu. Madara daga Allah, mata ni'ima ne ga mazajen su. Daɗin irin wannan ni'imar sai mai gida ya hau injin buga ƴaƴa. To masu sauraron mu, sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba.